Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Wannan bidiyon za mu iya mishi taken yabon gwani ya zama dole. A yau ne dai 'yan jihar Zandar a cikin garin Zandar suka fito suka nuna farin cikinsu, inda suka ce lalle wannan gwamnatin ita ce za a ce ma yabon gwani ya zama dole. Kamar yadda al'umma suka sani, tun bayan kama mulkin gwamnatin CNSP, wasu da dama sun yi ta tunanin shin wai sojoji me za su iya yi a ƙasar Nijar. Sai kuma daga baya suka gane da lalle sojoji su za su iya gyara ƙasar Nijar. Tun bayan kama mulkin gwamnatin CNSP, tana bibiyar ayyukan da gwamnatin mulkin siyasa ta gabatar a kwanakin baya wanda ta fara ba ta ida shi ba. Amma a yanzu gashi gwamnatin CNSP wadda ake ganin ba su da kuɗin da za su iya yin ayyuka a cikin jihohin Nijar guda takwas. Sai gashi tun bayan kama mulkin gwamnatin CNSP tana ci gaba da ayyukan da gwamnatin siyasa ta fara ta bari da jimawa. Amma yanzu duk gwamnatin CNSP ta biyo bayan su tana aikata waɗannan ayyuka. Wannan kwalta da kuke gani dai a cikin garin Zandar ne. Kwalta ce wadda aka fara da jimawa, shekaru 7 a lokacin mulkin siyasa aka fara wannan kwalta, aka bar ta aka yi banza da ita. Wannan kwalta a cikin garin Zandar ne a wajen babbar tasha, tashar Agadas. Kwalta ce mai tsawon kilomita 7 a cikin garin Zandar. An jima da aka fara wannan kwalta aka yi banza da ita. Tun bayan kama mulkin gwamnatin CNSP, ga zahiri dai ya tabbata wannan gwamnati tana zuba wannan kwalta. Kwalta ce yadda za mu saka muku bidiyo ku kalli cikakken bidiyon inda mutane suke magana dangane da wannan kwalta. Kwalta ce mai inganci ake zubawa, kwalta ce mai faɗi mai kabri kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon da za ni saka muku yanzu yanzu. Kar da ku manta dai ku danna mana alamar subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa. Za ku ji irin jinjinar da mutane suke ma wannan gwamnatin dangane da wannan aiki da take yi. Za mu iya cewa gwamnatin CNSP, Allah ja zamani, Allah Ubangiji ya sa a fi haka. Idan kuma ka ji daɗin wannan bidiyon, za ka iya danna mana alamar subscribe ko kuma ka gaya mana ra'ayinka dangane da gwamnatin CN.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. To ga mu ha, ga mu Zandar. Kwaltan mu ta bakin tasha babba, da tasha Agadas. Mai zawa daga Tano. Ita ce za ake yi. Masha Allah. Masha Allah. Aiki ga mai ƙari. Assalamu alaikum. Muna lafiya ko? Lafiya lau. Gaishe ku da aiki. Wancan station Oriba ce wancan. Bakin tasha kusa da gidan sarkin Balbaje Zandar. Balta ga tana ana zuba a sabuwa fil. Masha Allah. A gaida Cani. A gaishe ka Cani. Abdulrahman Cani, Allah kare ka. Allah kare ka da kai da Sauran eleman ɗin naka. Kwalta sabuwa ga ta ana zuba mun cikin Zandar. Sabuwa fil. A sabuwa fil. Bisa na babbar hanyar sabuwar hanyar tashar Agadas. Wannan hanya mai zuwa ta ce. Daga nan kuma an kan meke sai Magarya, sai Najeriya, sai ta tafi har cikin gari. Masha Allah. Zahi ke akwai, kana ji zahi rabu da ita sai ka ce abin da. To. Ga su mulmulau can suna yi. Ah, Allah, Allah ƙara mutane da tsawon kwanuka da kuma ya kare shi. Sai NSP. Wannan wata sefa ce za a mu. Abin ga kai ba sefa ba. Esma. Kwalta dai ga ta ta tabbata. Tchiani ya sha hayin mu hawayen mu. Tarayya ta zo ta tada mu kwalta shekara wajen 3, kilo 7 ya an kasa ga ƙare shi. Ga cewa ana gyara mu ita kuma kwalta mai kabri. Wallahi mai kabri ruwa gani. Ruwa gani da. Lahiyayya. Allah taimaka. Ha? Sai kwalta kike gani tana ta shin huduwa kuma ba ga inda ake zuba ta ba kenan. Kin gani da hajiya, kin ga aikin Tchiani ko? To, kaɗan ma kenan. Farawa ce aka yi. Wallahi farawa ce aka yi. Tchiani ya wuce nan, farawa ce wannan aka yi tukuna. Wallahi. Yanzu ku duba ku gani shekara nawa nan ana tada kura nan unguwar. Mutane wasu har sun mutu da radiation ɗin ƙurar wannan hanyar. Amma ka gani gashi yanzu han a cikin shekara ɗaya gashi abin da aka fara. Kuma ba nan kaɗai ake yi ba, cikin Nijar ko ina duka wurare ana ta yi.
A zuba ce ake yi.
Eh, mota ce ke zuba. Mota ce ke zuba.